Tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, ga cikakkun labarai, farko ga su. Jam'iyyar ADC a Najeriya ta zargi shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da karyar da farashin abinci domin buƙatar kansa ta siyasa. Jihar Yobe ta ɗauki sabbin malaman makarantar firamare 946. Mutane biyu ne suka rasu yayin da wasu 20 suka jikkata sakamakon rushewar gini a jihar Legas, kamar yadda hukumar bayar da agajin gaggawa a Najeriya NEMA ta tabbatar. A daidai lokacin da jam'iyyar PDP ta ɗage ranar tantance 'yan takarar shugaban jam'iyyar da ta shirya gudanarwa a yau, wato Talata. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran rana. A yau dai muna Talata, 6 ga watan Jumada Ula, shekara ta 1447 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 28 ga watan Oktoban shekarar 2025 miladiya. Farko kanun labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkun su, har ma da wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Jam'iyyar ADC a Najeriya ta zargi gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu da amfani da yunwa da kuma karyar da farashin abinci a wani wato da suka zargin hakan wata manufa ce ta ƙashin kansa domin cimma buƙatar sa ta siyasa. Jam'iyyar ta yi zargin cewar manufofi da tsarin da gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu ta ɗauka a halin yanzu na karyar da tare da watsa masu wato sarrafa amfanin gona da kuma noma amfanin gona a cikin gida. Jam'iyyar ta ƙalubalanci shugaban da amfani da manufofinsa ta hanyar yin amfani da yunwa da kuma karyar da abinci domin cimma buƙatarsa. A wata sanarwa da Malam Bolaji Abdullahi, sakataren yaɗa labaran jam'iyyar, ya sanya wa hannu, ya zargi shugaban da jefa miliyoyin al'umma cikin yunwa, wanda suka zargi jam'iyyar APC da gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu da yin hakan a matsayin wani makami na cimma muradin su na siyasa. A cewar su, jam'iyyar ADC ta damu matuƙa kan yadda gwamnatin tarayya ke amfani da wato damar ta wajen karyar da farashin kayan abinci a ƙasar. Idan za a iya tunawa dai, a 'yan kwanakin nan an samu karyewar farashin kayan abinci, wanda har manoma suka koka dangane da wato barazanar da hakan ke yi na karyar da su da kuma taɓa buƙatar su, wato kasuwancin su. Ita ma jam'iyyar ADC ta yi zargin cewar da gangan gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu ta ɗauki matakin haka a matsayin wani makami domin ganin cewar ya cimma buƙatunsa na siyasa. Gwamnatin jihar Yobe ta ɗauki malaman makaranta guda 900 wato guda 948 domin koyar da wato domin farfaɗo da ilimin firamare da kuma bunƙasa shi a faɗin jihar. Sakataren hukumar ilimi matakin farko a jihar, Alhaji Umar Hassan Babayo, shi ne ya tabbatar da haka a jiya Litinin bayan ganawa da gwamnan jihar Mai Mala Buni. Babayo ya yi bayanin yadda aka ɗauki sabbin malaman makarantar tare da ƙarfafa musu gwiwa domin cike giɓin da ake da shi a ɓangaren ilimi, musamman na hanyar malamai, wato na ƙarancin malamai da ake fuskanta a jihar. A cewar sa, mafi yawan waɗanda aka ɗauka waɗanda suka yi aiki ne domin taimakawa a makarantun ba tare da ana wato gwamnatin na ba su wani kaso a matsayin albashi ba. Hukumar ta ɗauki sabbin wato malaman a ɓangare daban-daban tare da rarraba su zuwa makarantu daban-daban ta yadda za a ƙara haɓaka da kuma farfaɗo da ɓangaren ilimi matakin farko a jihar. Shugaban ya buƙaci sabbin malaman da aka ɗauka da su tabbatar sun gudanar da aikinsu yadda ya kamata da kuma tabbatar da cewar sun taimakawa gwamnatin wajen ganin an samar da ilimi mai inganci daga tushe, musamman yadda gwamnatin jihar ta fi mayar da hankali. A nan kuma jam'iyyar PDP a Najeriya ta ɗage ci gaba da tantance 'yan takara waɗanda ta fara yi, wato ta tsara za ta fara yi a yau Talata. A jiya ne dai jam'iyyar ta ƙi siyarwa da tsohon gwamnan jihar Jigawa Sule Lamido fom ɗin takara, wanda har ma ya yi barazanar ɗaukar mataki na shari'a a kai. A yau Talata aka tsara za a tantance 'yan takarar da aka siyarwa da fom ɗin shugabancin jam'iyyar a gaban kwamitin. Sai dai kwamitin ya ɗage tantancewar zuwa wani lokaci ba tare da sanar da wata wato wani dalili ba. Jam'iyyar ta shirya gudanar da babban taronta na ƙasa a Ibadan na jihar Oyo a ranakun 15 da 16 ga watan Nuwamba mai kamawa. Kwamitin ya ce an ɗage tantance 'yan takarar da za a yi a yau Talata saboda wasu dalilai da bai bayyana ba. Amma ya ce zuwa nan gaba kaɗan za a sanar da rana da kuma lokaci da ma wurin da za a yi aikin tantancewar. Masu kallo da sauraro, labaran ranar kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X duka Matashiya TV. Kuna da damar bayyana ra'ayinku akan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo akan lamba 08096399266. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu.
Zamto daban cikin mutane ta hanyar amfani na Alrayyan. Babu shakka man girki na Alrayyan bai ji fice cikin dangogin akwai zallar kwakwar manja na mafi da aka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki. Akwai mazubi mai ɗaukar lita 5, sannan mazubi mai ɗaukar lita. Haka zalika akwai babban mazubi ɗaukar lita. Ɗan girki na Alrayyan Vegetable Oil shi ke sa ka zamto daban a cikin mutane.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kada dai ku manta wannan gurbi ne wanda za ku iya tallata hajar ku. Za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266 ko kuma 07060859911. Yanzu labaran zai ci gaba. Hukumar bayar da agajin gaggawa a Najeriya NEMA ta tabbatar da mutuwar mutane biyu yayin da ta ceto wasu 20 a sakamakon rushewar wani gini mai hawa biyu a jihar Legas. Lamarin dai ya faru a sanyin safiyar jiya Litinin a titin Kole kusa da madakatar motoci ta Cemetery da ke Oyingbo a jihar. Hukumar ta tabbatar da hakan a yau Talata a wata sanarwa da ta fitar. Hukumar ta ce a ƙoƙarin da ta yi ta ceto mutane 20, sannan an gano gawarwakin waɗansu mutane biyu waɗanda ginin ya yi silar rasa rayuwarsu. Haka kuma waɗanda aka ceto 20 akwai waɗanda suka jikkata, kuma tuni aka kai su asibiti domin kulawa da lafiyarsu. Ginin dai mai hawa biyu ya rushe a sanyin safiyar jiya wato jiya Litinin, wanda hukumar bayar da agajin gaggawa ta Najeriya NEMA da hukumar bayar da agajin gaggawa a jihar da kuma hukumar kashe gobara ke ci gaba da aikin ceto a yankin. Labarin da muka baku a jiya Litinin, mun shaida muku cewar an ceto mutane 15 waɗanda suka samu rauni daban-daban, kuma aka kai su asibiti domin kulawa da lafiyarsu.
Daga cikin waɗanda ke aikin sa ido don tabbatar da cewar an kuɓutar da mutanen akwai jami'an 'yan sanda da sauran hukumomin tsaro. Rahotanni sun nuna cewar ginin mai hawa biyu ya rushe ne, sai dai har yanzu ba a kai ga gano dalilin rushewar ba, inda har yanzu ake ci gaba da gudanar da aikin ceto a yankin. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi wata ganawa sirri da sabbin wato hafsoshin tsaron ƙasar ƙasa da mako guda da naɗa su a matsayin da ya ba su. Wannan ne karo na farko da shugaban Najeriya Bola Tinubu ya yi ganawar sirrin, kuma ganawa ta farko wanda aka yi a yammacin jiya Litinin a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja. Ana zargin dai sauya sabbin shugabannin na da alaƙa da zargin juyin mulki da ake zargin wasu jami'an soja da yi. Sai dai tun a lokacin fadar shugaban ƙasa da ma helikwatar tsaro ta ƙasa suka musanta zargin. A wata sanarwa da mai baiwa shugaban ƙasar shawara kan yaɗa labarai da dabaru Bayo Onanuga ya fitar a yammacin jiya, ya ce shugaban ya shiga ganawar a yammacin, sai dai ba a bayyana dalilin da.